Tunda muna magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane da yawa har 'yan jaridu suna ta bugo mun waya, kai magana. Ni ce a'a, Sultan yayi magana. In Sultan yayi magana, me kuma wani zai ce? Ba wani abin da mutum zai ce, sai dai kawai abin da ya kamata malamai su yi shine tarbiyya. Mu yi tarbiyyan mabiyanmu, mu yi tarbiyyan musulmai, mu koya ma musulmai addinin musulunci, mu bar wannan hamajiya wanda mun zama kamar dabbobi. Ba mu kaɗai bane a ƙasar nan, ba ma ba mu kaɗai ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, li an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humran ni'am. Shiryarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin cutar da ba a mishi ba. Yace la uridu an yatahaddasa an-nas anna Muhammad yaqtulu ashabahu, an yatahaddasa an-nas. Munafukan nan da suke cutar da shi, yace ina tsoro in na kashe su a ce Muhammad na kashe ashaban shi. Yana tsoron mutane kasu ce haka. Dan me? Domin za a yi tashwih sura, a ce mutum ne mai kashe ma abokan nashi ma ya kashe balle. Kun gane? To yanzu nan sira ake yi. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Muna rigan me kuke cewa gogorewa ke yi. Na ɗaya dai akwai maguzawa, kowa na gogoriyon ya kamo su. Akwai wayanda ba musulmi ba, muna gogoriyon su musulunta. Ko yau ɗin nan juma'an nan ba ku ji an ce wata baiwa Allah ta musulunta, satinta ɗaya Allah ya ɗauke ta? Kun ga ta tsira. Satinta ɗaya da musulunta ta ci sa'a. Da'awa la yatahaddathuna nas cewa muna kashe mutane. Domin kuna kashe mutane a ce a ai barbariya ne, ina ai wurin ma annabin su suka koya addinin su, addinin zubar da jini. A lokacin da muke ƙoƙarin mu ja mutane su ga kyan musulunci, sai zama muna me koransu. Bashiru wala tunaffiru, yassiru wala tu'assiru. Haka ake so kwaɗaitar da mutane addini. Wa qulu lin-nasi husna, kun ga gaya mutane magana mai kyau. Amma irin wannan hamajiya da tsanani da yake baya cikin shari'ar musulunci, har dai aka samu malami yana kumfan baki yana cewa zan kashe ko a kashe ko a wannan abubuwa, waye ba shi izinin ya kashe wani? Sun ga kawo hadisan da ba su fahimce su ba. Ba mai ikon kashe wani sai shari'a, sai shari'a Allah. Kuma sai nisabin shari'a ya cika ake kashe mutum. Lokacin sahabbai, kai fi jahiliya, sayyidin bawa shine sultanin shi, yana so ya kashe shi, dukiyar shi ce. Ba ku ga Bilal sayyidin shi yazo yana azabta shi ba ma suna so su kashe shi? Waye yanta shi? Ya dawo ƙarƙashin wa? Abubakar. Abubakar yanta shi. In ba haka ba su kashe shi. Ammar bin Yasir ba su ma suna su kashe shi ba, har ya ƙarya ya kafirta. Sayyidi yana da iko akan bawa, domin bawa dukiya ce, kamar mutum da jakin shi, kamar mutum da ragon shi. Wani zai tambaye ka in kayan ka rago? To haka yake bawa da. Saboda haka abinda ake ruwaitowa cewa anna rajulan qatala ummi waladihi aw ko wani irin Hafsa qatalat jariyataha, wayannan daman kayan su ne. Amma yanzu akwai bauta. To na kake da bauta da zaka ce zaka ɗauki hannu ka kashe wani? Duk wanda ka kashe sai hukuma ta kama ka. Mutum zai ga matar shi da ƙato akan gado, in ya kashe ta kisas. In ya kashe, eh? A eh, ba ma ba shi ba, ita din. Eh, to awai zai wanda ya kashe namiji a yaƙin banza, domin bata buɗe kafa ba zai je. Wato wanda ya kisa ya ga. Amma ka tambaye me hukuncin in an tabbatar da sun yi zina, me hukuncin? To amma ba kai za ka yi kisan ba, wa zai yi? Hukuma. Amma in kai kisan, har gara zinan da kai, domin ita za ta yi tuba tun da nisabi bai cika ba.
Saboda haka ba mai ɗaukan doka a addinin Musulunci. Shine addinin mu, addinin civilization. Mu muka koyawa barbariya, hamajiyan Turawa, mu muka koya musu bin doka. Sai a zo yau kuma mu ne muke da wannan hamajiya, har malami yana karanta Kur'ani, yana karanta hadisai, yana barrara barbariya. Kuma abin da ba su gane ba, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna yanayin da za mu shiga, yunqadu la yunqadanna urwal islam urwatan urwa, kaman igiya ce za a dinga warware ta sili sili haka haka za a warware Musulunci. Ya ce abun farko da za a warware shi ne hukunci, na ƙarshe sallah. Har sallah ma sai ta lalace, ko ba ta lalace ba ma?
To, alhamdulillah, alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. In wani musulmi masu kallo na da saurare na a daidai wannan lokaci, barkamu da wannan lokaci. Afuwan jama'a, a gurguje a gurguje za ku ga cewa wannan bidiyo na Dr. Ahmad Gumi ya kai adadin minti kusan 30. To ina ba ma jama'a haƙuri, tun farko zan fara wannan magana ne saboda kar wasu su ce ban yi adalcin barin zancensa baki ɗaya ba. So abin da ya sa ban ɗauko zancen na minti 30 gaba ɗaya ba, na sanya shi don ya zama na bugu wato ainihin nukuɗan ɗaya bayan ɗaya mun warware. Ɓarna ce wacce aka yi ta a cikin minti 30, kusan minti 30. Wannan ka ce za ka zo ka gyara ɓarnan ka warware ta, awa ɗaya ma ya yi kaɗan, awa ɗaya albarka. To saboda haka ba zai yiwu cikin 'yan mintuna da na saba yin bidiyo na minti 10, 15, 20 ba a iya warware abin da Dr. Gumi ya faɗa. To abin da nake so yin a taƙaice a nan, akwai nukuɗoɗi da nake so ɗan bibbi wanda nake so kawai ba wai ma in tsaya ma in warware abin da ya faɗa ba. Idan wanda yake so ya je cikakken abin da ya faɗa, ya koma shafinsa, zai ga karatun tsawon minti 30, kusan minti 30. A tsawon minti 30 yana kushe manyan malaman sunna da suka nuna ɓacin ransu wajen zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama, manyan malaman da sun fi shi karatu, sun fi shi fahimtar addini da kuma ƙa'idojinta. A cikin minti 30 ya ɗauki wannan tsawon lokaci yana kushe su, yana kuma bayar da kariya zuwa ga Kiristoci da wayanda suka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wanda a cikin jawabansa a nukuda da na iya tsakurowa, ya faɗa cewa babu, Allah ya riga ya faɗa mana cewa za a iya zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai ce kuma mu ɗau mataki ba, cewa ya mai haƙuri. Sai kawo wannan ayar da yake wato ainihin Qur'ani da Allah yake cewa latablawunna fi amwalikum wa anfusikum wala tasma'unna min allazina utul kitaba wal ladzina ashraku min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku azan kasira. Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmi al-umur. Sai ya ce ai Allah ya ce za a jarabce ku a dukiyoyinku. Ku duba ayar da kyau jama'a. Za a jarabce ku a dukiyoyinku da kuma kawunanku, sannan za ku samu jarabawa daga wato ainihin masu ahlul kitab da kuma wato mushrikai, cutarwa, za ku samu cutarwa mai yawa. In kun samu kanku a wannan yanayi, ku yi haƙuri. In ku yi haƙuri kuka ji tsoron Allah, to hakan yana daga cikin lamari mafi girma wanda Allah yake buƙata. To a wannan takaitaccen ayar da ya kawo, sai ya kawo yake cewa wannan ayar ita ce hujjansa da yake nuna cewa idan an ci mutuncin addini mu yi shiru, idan an zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam mu yi shiru, kar mu fito mu nuna da bacin ranmu, kar mu fito mu ɗau mataki da abubuwa makamantan wannan. To wannan aya da ya kawo, idan mutum ya duba ta, akwai buƙatar shi da ya kawo aya ya fassara ta, ya nuna mana magabacinsa akan jawabin da ya. Jama'a, ba a gida nake ba bare in ce zan ɗauko jawabai da tafsirai. Ni ma in kun lura ba a gida nake ba. To jawabin ne ya zo man a gurguje, kuma akwai buƙata a yi alƙayin saƙon a gurguje, saboda ba za a tsaya a ɓata lokaci a kansa ba shi kaɗai. Muna da abubuwan da suka fi lamarinsa muhimmanci, shi yasa ba zan tsaya wai dogon raddi game da wannan ba. To wannan ayar da ya kawo ta, sai ya ce ita ce hujjansa ko? To sai mu koma mu gani Allah kuma ya faɗa a wata ayar, sai gwama wannan ayar da wannan ayar da Allah ya ce kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratan takshawna kasada wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah ya ce idan dukiyoyinku da ƴaƴayenku da ƴan uwanku da matayenku da danginku da dukiyar da kuka tara da kasuwancinku da kuke tsoron matsala ta faru da su, Allah ya ce wa'innan sun fi muku soyuwa game da Allah da manzansa da kuma yin jihadi wajen kare addini. Allah ya ce ku jira har sai Allah ya zo da lamuransa, wannan lamari ba zai yi kyau ba. To wannan ayar muna buƙata shi dakta sai mana bayanin su ya haɗa su. Ba za ka ɗauko aya kaɗai ƙwaya ɗaya ba ka zo ka gwama su kai ka ce ka yi jawabi da molanka. Dole akwai buƙatan ka haɗo mana jawaban ta yadda za mu fahimce ka cikin jawaban da ka yi, domin akwai buƙatan a warware zallan ilimi game da wannan ƙadiyya. Sannan idan muka duba a cikin jawabansa ya kawo jawabi game da ya ce addinin musulunci addini ne da yake ƙoƙarin cewa a jawo mutane ba a kora mutane ba. Dan ya ce yassiru wala tunaffiru, ko kuma yassiru yassiru wala tunaffiru, ku sauƙaƙa kar ku ringa koran jama'a, ku zama masu jawo jama'a. Wannan gaskiya ne. Wannan kadiya shi ma wannan yana da babi na musamman game da abin da ya shafi addini, na abin da ya shafi jawo mutane zuwa ga addinin musulunci da mu'amala mai kyau da abubuwa makamantan wannan duka, da kuma kira zuwa gare su da hikima, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Duka wannan mun san shi a addini, amma kuma a babin janibin mutuncin manzon Allah ka sani yana da bambanci da wannan babin. Sannan a cikin jawabansa wanda zai je, duk wanda ya je duba zai ga cewa ya yi maganan cewa ya kawo hadisin da yake cewa ya kwatanta ita wannan kirista da ta zagi annabi cewa kirista ce na amana. Da haka kuma annabi ya ce ya hana kashe kiristoci na amana. Da haka duk wanda ya kashe kiristan amana ba zai ji ƙanshin aljanna bare ya shige ta. Sai ya ɗauko hadisin sai ya ɗabbaƙa ta akan ita wannan baiwa Allah, ya ɗauko jawabin shiga na rashin shiga aljanna ya ɗabbaka ta kan matasan da suka kashe ta dan ta zagi annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ya faɗa, amma kenan yana nuna cewa zagin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba karya alkawari ba ne tsakaninmu da su na zaman lafiya. To idan ya faɗa haka, to sai mu ji ya zai yi da kadiyyar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faru da shi tun a lokacin yaƙin Ahzab. Yahudawa, musamman Yahudawan Bani Nadir idan ban manta ba, sun karya alkawari tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke haɗe kai da wa? Suka haɗe kai da mushrikai. Wannan karya alkawarin ya jawo musu bala'i. Annabi ya ƙyale su a wannan ko bai ƙyale su ba? To shine abin da nake so shi da Tagumi ya ba mu amsan wannan. Idan bai iya ba da amsan ba, to muna neman koda wani na kusa da shi wanda yake ganin cewa abin da yake daidai ne iya ba mu duniya wannan amsan. Sannan ya ce batun maganan hadisai ana kawo su ba a fahimce su ba. Yana yi da su Dr. Mansur Sokoto suna kawo hadisai game da wannan kadiyya ba a fahimce su ba. To muna so shi da ya fahimci hadisan ya fito ya ma jama'a bayani dalla-dalla. Sannan da yake cewa magana da abin da ya shafi hukuncin wanda ta zagi annabi ko ya zagi annabi a kashe shi, ce ijtihadi ne na malamai. Muna so ya fito ya baya ma duniya shin wannan ijtihadi na malamai ijtihadi ne daidai ne da suka yi ko ba daidai ba ne? Saboda mun sani a ka'idan addini ijtihadi idan mutum ya yi daidai yana da lada biyu, idan kuma ya dace kenan, idan mutum ya dace yana da lada biyu kuma dole a aiki da ita. Idan mutum bai dace ba ya yi kuskure yana da lada ɗaya. To muna so ya gaya mana ijtihadin da malamai suka yi da ya faɗa a cikin bidiyon sa mai tsawon minti kusan 30. Ijtihadin da suka yi, a'a ijtihadi ne wadda ta dace ko wadda bata dace ba kan hukuncin wanda ya kashe annabi sallallahu alaihi wasallama. Muna so ya kawo mana wannan jawabi. Sannan da yake cewa jawabinsa da yake cewa a wa'innan matasa da suka je suka kashe ta ba wakiltar musulunci suka yi ba, abin da suka yi ba su yi daidai ba don ɗaukan doka ne a hannu. To muna so Dr. Gumi ya mana muƙaranan ƙadiyyar Fulani a daji da a tsawon lokaci kusan shekara ɗaya yana ƙoƙarin ba su kariya kan kisan musulmai da suke a jihohi, da musulmi da wanda ba musulmi ba, suna kashe mutane wanda ba su ji ba su gani ba, suna kama mutane a hanya. Dr. Gumi, ka fito ka zo ka ce abin da mutanen nan suke yi laifin gwamnati ne ba laifinsu ba ne, saboda gwamnati ne bata ba su kulawa ba.
A yayin da kuma ka zo ka zargi waɗanda suka kashe wannan matar watan cewa laifinsu ne ba laifin hukuma ba ne, a yayin da mu muka fito muna cewa laifin hukuma ne saboda hukuma ne ba ta hukuntawa. To muna so kai mana muƙaranan wannan, ko kana nufin cewa su wancan ɗaukan doka da suka yi a hannu wajen kashe wanda bai ji ba bai gani ba daidai ne, laifin gwamnati ne ba laifinsu ba ne? Ya aka yi shi kuma wannan ya zama laifin wa'innan ne ba laifin gwamnati ba? Jama'a, ku duba abin da kyau. Ina so ya dubi duniya ya ba su wannan ansan kan ƙadiyyar Fulani da yake faɗi cewa ba laifinsu ba ne, wato ba su da laifi mai yawa wajen kashe mutane. Hasali ya dinga ɗaukar laifin yana ba ma gwamnati cewa gwamnati ne bata yi abin da ya dace ba. Mu ma muka ce eh, ɗaukan doka da matasan nan suka yi a hannu laifin gwamnati ne da bata tsaya ta yi hukunci ba, ta hukunci kan waɗanda suka zagi Annabi, yasa matasan nan suka yi losing control, suke kashe wato ainihin mutane, suke wato ai suka kashe wannan matan. To saboda haka abin da ya faɗa cewa a baya ma hukuma, shin a hukuma tana hukuntawa ko ba ta hukuntawa? Kuma haka za mu ci gaba da zama ana cin zarafin Annabi mu har mu saba da cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba tare da muna iya motsa ko taɓuka wani abu ba? Idan ya ce wa'incan hadisan ba su fahimce shi ba ne, ya zai yi da ƙadiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama akan wata mata da aka ci zarafinta a kasuwa, musulma ce, wanda ya jawo yaƙi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama? Ya zai da wannan ƙadiyar? Muna so ya ɗauko ƙadiyar ya haɗe mana shi baki ɗaya don duniya ta fahimci cewa wa'innan matasan kuskure suka yi. Idan har wa'innan matasan kuskure suka yi, to dole ka karɓa cewa Fulanin daji da suke kashe mutanen ba su ji su gani ba, su ma laifi suka yi, kuskure suka yi. Idan kuma ka ce a'a, laifin gwamnati ne, to su ma wannan laifin gwamnati ne, kakka ɗora laifin a kansu. Wannan shine jawabin. To saboda haka kuma ya yi jawabi a ciki wanda yake cewa duk 'yan Najeriya ƙaryan san Annabi suke yi saboda ba abin sunnoninsa da abubuwa makamantan wannan. San Annabi yana da mataki-mataki, kuma in muka je muka bibiyi hadisi, hatta wani ya sha giya, sahabbai suka mishi mummunan magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ku bashi, yana son Allah, yana son manzon Allah. In har Annabi zai dubi mashayin giya ya ce yana son Allah, yana son manzon Allah, kai ne zaka zo ka dubi 'yan Najeriya ka ce saboda suna aikata kaza da kaza ba sa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya kamata a sake duba wannan ma'aunin ya dakta game da wannan kadiya. Saboda haka wato nukudodin suna da yawa jama'a. Ina ga wato ba zai yiwu in ɗauko duka nukudodin ba saboda bidiyon zai iya ma mutane tsaye, amma yadda ya ɗauko abin kan cewa kaza da kaza waye, har ya gama bidiyon nan, abin da ya fi ban mamaki, har ya gama jawabansa a tsawon kusan minti 30, har yau bai ba ma yarinyar nan laifin zagin Annabi ba. A'a, cewa ya ma me ya ce wai idan ta zaga me yasa za a je a kashe ta, a je a kai ma hukumar makarantar mana su gaya mata cewa ta bari. Iya hukuncin da ya ce ma in ma an kama ta a kai ta wajen hukumar makarantar ne. To muna so ya zamanto cewa idan za ka kafa dalili, ka kafa dalili ne da abin da ya shafi littafin Allah da sunnan Annabi. Sannan addinin Musulunci gaba ɗayanta ya tattaru ne akan wani lokaci a sauƙaƙa, akwai inda ake yin sauƙi, akwai inda ake yin zafi. Saboda haka hatta Fazazi cikin baitinsa ma sai da ya kawo yake cewa sasa bi zakal kalki linatan wa shidda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi siyasa tsakanin mutanensa, wani lokaci yayi zafi, wani lokaci yayi sassauta. Mun sani cewa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda Annabi ya ɗau mataki akan su, irin su Uqbatu bin Mu'ayth, saboda zagin sa da cin mutuncin sa da suka yi, da irin su Abu Jahal. So kika kai ma ka tabbatar man da cewa a'a, ya zaka kawo bai ɗaya ka ce ka kawo inda Annabi kaɗai yayi sauƙi, baka kawo inda ya ɗau zafi kan wani abu ba? Dole akwai inda ake cizawa, akwai inda ake hurawa. Akwai matakin da har Annabi yana cewa kar mumuni ba a yadda mumuni a cije shi a rami ba, a ciza mumuni sau biyu a rami ɗaya. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kamata ya ka haɗo nasosin kowanne sai ka bashi haƙƙinsa, da inda ya kamata a yi sauƙi, da inda ya kamata a yi wa, da inda ya kamata a zafafa. Saboda haka Annabi ya yi sallallahu alaihi wasallama, ya yi siyasa tsakanin mutane, wani lokaci ya tsananta, wani lokaci kuma inda ya dace a sassauta sai a sassauta. Babu inda Annabi ya tafi da sauƙi baki ɗaya cikin ɗabi'unsa, akwai inda yakan zafafa. Nana Aisha ta ce a je a karanta Alkur'ani, dukkan in ka karanta Alkur'ani ɗabi'unsa ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma Qur'ani mun sani akwai inda yana zafafawa, akwai inda kuma yana sassautawa. Saboda haka ba inda addini ya ci gaba da sassautawa bai ɗaya, sai dai a zo Akwai wani gurin da kuma babin da ake zafafawan babu sassauci, shine babin zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ce ƙarshen boda ta musulmi, wanda in har mun bari an zo wannan ƙofar, to babu sauran addini baki ɗaya a doron ƙasa, saboda an bari an taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka a taƙaice jama'a, yi haƙuri, wannan jawaban na yi shi ne saboda ba zai yiwu mu samu dama karatun shi idan mun ce za mu bi shi mu bi nukudodin mu warware su ɗaya bayan ɗaya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, babu lokacin da za mu iya wannan, kuma ba mu da lokacin da za mu mayar da hankali. Muna da abubuwa wanda suka fi nashin wa'innan abubuwan da ya ɗauko muhimmanci. Ba ƙaramin mai haƙuri ba ne zai iya tsawa sauraron abin da mutumin ya faɗa, saboda kakaf abin da ya faɗa babu shi a ma'aunin ilimi, kuma malamai sun yana tur da irin wannan abin, kuma yana nuna ma duniya cewa ya fi kowa fahimtar addini, har yana faɗi cewa ba a fahimci nasoshi ba ne. To muna so ka fito duniya, akramakallahu, ka bayyana mana muhimmancin nasosin yadda ya kamata. Wannan shine kawai jawaban, ba wani dogon jawabi zan ba. A yi haƙuri in ma kalmomin sun yi zafi, amma ko shakka babu, akramakallahu, a jawabanka ya nuna cewa matasan da suka kashe wannan baiwa Allah sun fi ka son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan soyayya a zuciya yake, ba a tarin ko karatu ko wani abu makamancin wannan ba. Da haka mu soyuwar mu gare su ma ya fi soyuwar mu gare ka, saboda sun nuna soyayya su ga manzon Allah a fili karara, kuma ba na tsammanin za su taɓe duniya da lahira.